بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni da ke magana sunana Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga ainihin makarantarmu mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna a Najeriya, a Zaria kenan. Lambar wayar wannan makaranta ita ce +234 80 33 11 78 60. Idan daga gida Najeriya ne, 080 33 11 78 60. Wannan lambar ita ce lambar makarantar Darul Hadith, ba lambar ne Albani ba. Saboda haka duk wanda zai bugo in yana da magana da ta shafi Darul Hadith ko da'awar Darul Hadith, ka ci gaba da nema, komai daren daɗewa za ka samu wata ran. Amma ba a bugo mana domin a yi wata magana da Albani personal. Amma wannan ita ce lambar makarantar ta da'awa insha Allah. Yanzu da ake kallon mu da sauraron mu, safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 25 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 28 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wani dattijon malami kuma ƙwararre masani wanda yake profesa ne a cikin ainihin law, Profesa Dawud Ojobi, ya kawo mana ziyara wannan makaranta. To sai dai ranar farko da ya ziyarce mu, ina tsammanin ita ce rana ita yau Asabar ko Lahadi, wadda ranakun Asabar da Lahadi a wannan makarantar tamu, a in ba wata ziyara ce sananniya muke da ita da ta gabata ba, ba a iya samun ganinmu ko kuma zama ko tattaunawa da mu. Ba don komai ba sai don ranakun Asabar da Lahadi a wurinmu su ne ranakun farko na mako: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Juma'a da Alhamis su ne ranaku na hutun mako wanda ake cewa weekend din. To ina amfani da wannan damar ina sanar da waɗanda ba su sani ba daga cikin waɗanda Allah zai sa su haɗu da wannan kaset. So da dama mutane sukan yi kuka game da mu, a gayyace mu wa'azi ko a gayyace mu ɗaurin aure ko wata harka ranar Asabar da Lahadi, ba ma zuwa. So kada ma wani ya ce zai nuna mana muhimmancin zuwa wannan wurin, ba ma zuwa kuma ba za mu je ba. A duk wanda zai ziyarce mu kuma Asabar da Lahadi, ya zama yana da saduwa da mu kai tsaye cewa Asabar kaza ko Lahadi kaza ya zo.
Amma yana da wahala in dai ya ziyarto mu ne domin wani zama, sai dai in ya zo sauraron karatuttuka da muke, domin muna yin karatuttuka tun daga safiya har zuwa dare a wannan wurin. Muna yin karatu ƙarfe 9 zuwa 11 na littattafan aƙida. Muna dab da za mu sauke littafin Hamawiyya na Ibn Taymiyyah a yanzu. Da la'asar muna karatun littafin Sahihi Muslim. Sannan kuma ƙarfe 8 na dare muna tafiya Tudun Wada domin yin karatun Bukhari. To a tsakani da Allah ba abin da ya fi gaskiya daɗi. A wannan irin lokacin ko an ziyarce mu ba a iya samun ganin mu, saboda ko dai ni da ke waɗannan karatuttukan ina cikin yin karatu. To muna cikin yin karatu, duk wanda ya zo sai dai ya samu wuri ya zauna domin ya saurara kuma ya bi karatu. In ba haka ba, sai dai ya zama ranakun Litinin, Talata, Laraba ko Alhamis ko Juma'a su ne suke da sauƙi. Su ma ba zaune haka muke ba. A zuwa wurinmu ranar Asabar ko Lahadi don a zauna da mu akan wata matsala komai muhimmancin ta, ba mu sauraron mutane. A gayyace mu mu je wani wuri ranar Asabar, Lahadi, komai muhimmancin shi ba ma zuwa. Ranakun Litinin da na ce suna da sauƙi, su ma sauƙi na ce suna da shi. Amma in ba haka ba, su ma karatuttukan da muke ba sa gaza guda uku. Muna karatu ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8, sannan a zo a sake yin karatu ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 4, sannan a sake zuwa tsakanin magariba da isha, ka ce daga kamar ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8:30 ko ƙarfe 9. Waɗannan haka suke dukkan ranaku. To amma ni mai karantarwa sai na ɗaukar wa kaina hutu Alhamis da Juma'a na ƙarshen wata. To muna ainihin shaƙatawa don ni kaina in huta, sannan kuma mu ba da damar wasu gyare-gyare na kayan aiki a makarantar a samu a yi. Abin da ya sa na tsaya ne wannan bayani a natse shine jiya mun yi wata magana da profesa, domin ranar Asabar da ya kawo min ziyara bai samu gani na ba, ya bar lambar wayar shi. Na kira shi sai ya ce zai dawo Juma'a. To ya dawo jiya din, mun zauna tun kusan tun kafin magariba haka har zuwa wajen ƙarfe 9 da wani abu. Daga cikin tattaunawar da muka yi, Profesa ya yi kuka dangane da halin da musulmi suke ciki na rashin kula da abubuwa na musulunci da kuma rashin kula da mutane irinsu waɗanda resources ne, albarka ce ta musulunci. Na yi ƙoƙarin in yi mishi bayani da cewa hakika ba laifin musulunci ba ne. Shi musulunci addini ne mai tsari, amma su musulmi su ne ba su da tsari, su ma kuma dalilin rashin tsarinsu saboda jahiltar addinin musulunci. Abin da ne mai bayani kenan. Sai ce menene mafita? Sai na ce mafita shine a karantar da matasa da ƙananan yara waɗanda ke tasowa, a wayar musu da kai game da addinin musulunci, wayar da kai ta gaskiya, ilmantarwa ta gaskiya. To shine nan gaba alherai na musulunci za su bayyana tattare da musulmi. Amma in ba haka ba, yanzu da yawa musulmi abun kunya ne ga musulunci, amma ba don shi musuluncin ne yake da matsala ba, sai don su suke da matsala. To matsalar su kuma ba za ta sa a ce su ba musulmi ba ne, su musulmi ne, amma kuma matsalar tasu ta biyo bayan jahiltar da suka yi wa addinin musulunci. To ina so in alakanta wannan bayanin na profesa da waɗannan bayanan da na yi. To idan ni Albani na yadda da wannan magana da na faɗi, ya kamata, kamar yadda Turawa ke cewa charity begins at home, ya kamata ni wani mataki zan fara ɗauka? Shi yasa na ba da muhimmanci game da karantar da matasa. Na haka a cikin kwanaki 7 ni ba ni da hutun rana ko kwada. A cikin kwanaki 7 ina hutawa ne kawai na awanni, shine an fita darasi ƙarfe 8 kafin a dawo ƙarfe 2.
To ina da hutun wannan awannin. Wannan kuma hutu ne da Bahaushe ke cewa hutun jaki da kaya aka, saboda hutu ne, amma ne nazari da shirya lesson plans na kuma darussan da zan yi a gaba. Haka ina hutawa daga ƙarfe 12 na rana an tashi irin Asabar da Lahadi kafin ƙarfe 4. Waɗannan su ne kawai hutuna. To di shi yasa ƙarshen wata na Musulunci sai na ɗaukar wa kaina hutun Alhamis da Juma'a, duk na ranar Alhamis da Juma'a. Waɗannan Alhamis da Juma'a ba na yadda in yi komai in ba personal wanda ya shafe ni ko ya shafi iyalaina ba. Duk muhimmancin matsala in ta tuso mini kai, zan ture ta. To waɗannan abubuwan haƙiƙa dole ne musulmi su tsaya su yi nazari. Idan har ba mu faɗaka da su yanzu mu tayar ma gyaran su ba, Musulunci zai ci gaba da fuskantar matsaloli, ba don yana da matsaloli ba, sai don ya faɗo a cikin inda matsala take. A kafa makarantar Darul Hadith As-Salafiyya wadda muka yi a cikin watan Septemba 1990, yau shekara 23 kenan da watanni 3. Sakamakon tabbatar da wannan irin gyaran ne da muke so ya faru a cikin al'ummar musulmi, a samar da musulmi masu tunanin me ya kamata. Yanzu kamar shi dattijo ne, gashi ya kusa tayan ma shekaru 80, profesa ne a law, kamar yadda za ku ji ƙarin tarihi daga gare shi, wanda ɗaiɗaiku ne ake da su a cikin musulmi, ɗaiɗaiku ake da su a cikin musulmi. Kama da yake ya bullo da sunan addinin Musulunci, ba da wata kima, ba damu da shi. 1979 ya bar ABU nan daga aiki. 1979 ba ya zo ba fa, ya bari. Me yasa? Saboda lokacin an kafa sabuwar gwamnatin siyasa a jihar su, kuma duk jihar ita ce jihar Benue, babu wanda ya dace ya riƙe Attorney General, kwamishinan shari'a babba na jihar, babu, duk jihar babu sai shi. Ana son shi, ba a son shi, da yake musulmi ne shi, dole dai aka bashi, saboda me? Cancantar shi ta ilimi. To amma Prof, ka yi mini afuwa, yanzu a gidan haya yake. Shi ba ɗan siyasa ba ne, amma an ƙona mai gida a April election. An ƙona gidan, an rusa, Kiristoci sun ƙona sun rusa. A gidan haya yake yanzu. Ya buɗe makaranta yana karantarwa. Nawa ake cajin shi kuɗin hayan makaranta? Naira 300,000. Kuɗin hayan gidan da ya kama ya juya ya mai da shi makaranta, 300,000. Ya ɗibo ɗalibai yana karantarwa. Shekara ta yi, shekara ta ɗaya ya je ya sai da wasu kaya nashi a gida ya biya. Shekara ta biyu ya sake sayarwa. To ai kaga duk abin da aka tama wata nan ba abin sayarwa. Shekara ta uku bayan da zai yanzu yana ƙoƙarin ya biya 300,000, kuma mai gida ya zo ya ƙara kuɗin haya, kuma wanda ko da 300,000 ne babu. Waɗannan abubuwan suna da ban takaici, suna da gwanin zafi ƙwarai da gaske. To amma duk ya biyo bayan jahilci da musulmi suke da shi game da addinin Musulunci. A daidai lokacin da shi yanzu gashi wanda diye mai saboda Allah ne, shi ba za a yi mai ba. Jiya muna zaune da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu a falo na da shi, sai muke magana. Yanzu waɗanda ake so a yi wa, da ni da Professor Ibrahim Ahmad Aliyu, mu ake so a yi wa. Shi ne Professor ya ce, a kamar ya nace sosai, mu ake so a yi wa, saboda mu ake so yanzu a kama a yi amfani da mu a wata manufa. Amma kai yanzu ka riga ka kafu, ka ginu, an san ba za a canza ka daga inda ka da su ba. Saboda haka ba wanda zai baka sadaka, ba wanda zai baka taimako, ba wanda zai damu da matsalarka. To daga nan ne za ka gane ashe kai da za ka yi musuluncin da gaske ba za a taimake ka ba.
Amma wanda aka san za a juya ra'ayin shi ya rusa musulunci fa, za a kawo a yi mishi. Yana nan zaune a wannan halin. An yi hira da shi a tashar Sunna, wasu da yawa daga cikin ku sun rinka gani. Wannan program na tashar Sunna ya yaɗa a duk duniya, masu jin Hausa sun amfana. Sai kuma Peace TV, tashar su Zakir Naik, aka ɗauko shi nan kuma ya program. To wannan kuma na Turanci sai ya fasu a duniya gaba ɗaya, sai rikita Kiristoci, suka rasa yadda za su. Sun rasa yadda za su, shine sai suka dira ƙauyensu can garinsu. Mutumin Otukpo ne shi a cikin jihar Benue. Suka je suka samu sarki, don sarkin ma ɗan uwa ne gare shi. Suka sai mishi makeken fili gari guda, suka ce sarki ya kira shi a zauna, za a gina mishi masallaci, za a gina mishi makaranta, za a gina mishi duk abin da yake so gaba ɗaya. Amma abin da ake roƙon shi, irin waɗannan littafai da yake rubuta, kun gansu, Islam in the Bible, Professor Dauda Ojobi, ya daina rubuta irinsu da Allah. Wa'azozi da yake yi yanzu ya musuluntar da pasto akalla 1000. Ya daina yin waɗannan. Wani abu ya faru fa a cikin watan Nuwamban nan, ba a sani ba. Kuma shi profesa da yake ba taratsi yake ba, shugaban hukumar alhazai na Kiristoci na Najeriya gaba ɗaya ya musulunta a hannun shi cikin Nuwamban nan. Kuma kawai ya gan shi ya rubuta littafi ne, sai suka ba da fatawa duk inda aka same shi ko dai a hallaka shi ko a mai wani abu. Shi wannan ya to yana neman shi, ya girme shi wajen shekarar shi 80, shi wancan yana neman shi ne. Sai aka ce ai gashi nan wani masallaci nan gefen Hamdala a cikin Kaduna yana wa'azi, ɗan ƙaramin masallaci a cikin Hamdala Hotel gefe haka. Sai je ya saurara, sai da professor ya fito sai zo yana ce mishi, kai ne wane? Ya ce eh. To gashi gashi, kai ka rubuta wannan littafi? Eh. To gashi gashi. To sai professor ya fara mishi maganganu. Kafin dai 'yan mintuna kaɗan sai ga dattijo yana kuka. Shi wancan shugaban hukuma alhazai ne na kan. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai musulunta. Ya kira matar shi na mota ya ce to ke ma fa in za ki musulunta ki zo mu tafi, in ba haka ba ni kam na yi nisa. Shi wancan dattijo ya ce to amma babban matsalar shi babban ɗan shi, don ɗan shi ma lauya ne, yana son Professor Dauda ya magana da shi. Professor Daud ya ce a kai uban shi kai ka fi dace. Ya ce a akwai hikima kai magana da shi. A taƙaice dai suka je aka same shi. Sai professor ya ga ashe ma ɗalibin shi ne a nan Kongo, ya karantar da shi law. Nan dai suka tattauna, shi ma yaron shi da abokan shi suka musulunta. Duk wannan fa ana magana wata ɗaya ne kawai, an shiga na biyu ne yanzu. To jama'a, mutumin da ke irin wannan, ba shekara 10 ne da ta wuce professor wai ya shiga addinin musulunci ba, ba shekara 20 ba.
1966.
1966, shekarar da aka kashe mai kada, shekarar da aka kashe Sardauna, in yi muku da Hausa, shekarar da Sardauna aka kashe shi 1966. 1966, shekara nawa yau?
47.
Shekara 47. To shekarar shi 47. Wannan ba a cewa ya shiga musulunci, a ba a cewa wannan ma ba don tarihi ba. Professor, da sai ce ka daina faɗan wannan ma, ba wani dalili. Ina fata an gane. To tun wannan lokacin jama'a ake marƙabushi da Kiristoci, duk abin duniya sun gabatar mishi, an yi barazanar rayuwar shi. Ku duba, shi ba ɗan siyasa ba, me ya kai a ƙona mai gida 2011 April election? Saboda shi target ne. To amma kai in Bahaushe ne, to barin ce maka rayuwar shi a hannun Allah take. Hausa na yi, ma'ana da ƙyar yake gwagwarmaya da rayuwa, saboda ba ruwan kowa da shi. In muka ce ba ruwan kowa, kawai ba ruwan kowa.
Kuma kowa ya san da shi a musulunci. Duk wanda kake tunani a ƙasan nan ya san da shi daga cikin musulman da ya kamata su yi abin da ya kamata, amma ba za su yi ba. Amma yau ire-irenmu yau in za mu ba su kai fa. To shi yasa gaskiya, Professor, kaga wannan center tamu ba ƙungiya ba ce, ba ma operating ƙarƙashin wani movement ko wata ainihin ƙungiya ko wani abin na, a'a, makaranta ce. Amma a ƙarƙashin makarantar ne muke kira zuwa ga Ƙur'ani da Sunna a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Allah ya ƙara musu yarda. Sannan dama daga cikin manufofinmu a wannan makarantar, mun sha faɗi, shine ainihin gayyato ire-irenku waɗanda suke masana ne domin ainihin su zo su ƙare mu da ilmomi da shawarwari da kuma abubuwa da mu kuma za mu tayar na tambayoyi waɗanda muke fatan insha Allahu ta'ala za mu ƙaru ƙwarai da gaske. Kuma mu establish a relationship, even though dama we are related, but a samar da relationship na ilimi da relationship na dangantaka ta addinin musulunci wadda dama akwai ta. To, Professor ya ziyarto mu, amma ni tun jiya na ɗan fara outlining mishi wasu abubuwa masu muhimmanci da nake fatan a ƙarƙashinsu za mu tattauna. Prof, da daɗewa na samu labarinka, amma Allah bai mun taɓa haɗuwa ba, sai dai kamar yadda na fara gaya maka jiya, da yake ina cikin harkar jarida, to za ka yi mamaki in ka ji abubuwa da yawa da na tattara a kanka. Har wasu programs naka da yawa ina bi akan YouTube da internet, maiwa duk baka sani ba ma kai ana sawa. To shi yasa in na zo ina magana a kanka sai wani ma ya ɗauka tintin mun san juna ne. To sai gashi kayi irin abin da ya zo cikin hadisi cewa wanda ya ziyara saboda Allah ba don neman wani abu ba shi da wani sakamako sai aljanna. Muna fatan Allah ya tabbatar maka da wannan ladan ziyara din. Garam sai ga professor shi da kanshi ya kawo mana ziyara, wanda ko kwana 7 yau ba a kai ba nake kafa hujja da wani daga cikin ainihin wato rubutu da wani ya ɗibo daga wata lacca da kai da jimawa a Bauchi. Wannan abin an buga shi a jaridar Weekly Trust ta ranar Asabar a 18 ga watan Mai 2003 ɗin nan, kamar watanni 2013, 2013, kamar watanni 7 da suka wuce. Gashi nan aka sa hoton Muhammad Yusuf, sannan sai aka ce Maitatsine, Boko Haram and Professor Ojobi's testimony. Yau bai wuce kwana 4 ba na zo da wannan fallon jaridar na nuna, amma dama wannan yana na intanet. Wannan report din yana nan a intanet a website na su Daily Trust ko Weekly Trust. To babu shakka wannan ya ja hankalinmu ƙwarai da gaske. Prof, za mu so mu ɗan ji ƙarin bayani da fashin baki akan wasu abubuwa ƙwarai da gaske, domin kamar yadda Laraba ke cewa, idza qala al-hazanu fasaddiquha fa inna al-ilma ma qala al-hazan. To sannan za mu ɗan yi maka wasu tambayoyi akan wasu doctrines guda biyu a cikin addinin Kiristanci. Su ne doctrine na Trinity da kuma doctrine na sonship. Aƙidar cewa Allah uku ne da kuma aƙidar cewa Allah yana da ɗa. Waɗannan abubuwan muna da tambayoyi waɗanda za mu. Amma zan miƙa abin magana zuwa ga Professor bayan ya buɗe mana da hamdala da godiya ga Allah da sallama, sannan ya yi mana muƙaddima wadda za ta zama share fage don mu fara waɗannan magana. Professor, barka da zuwa makarantar mu ta Ghana.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، نتوب عليه.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير. نشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar yadda aka gabatar, wato saboda duk abin da ka ji daga gare ni ka kafa hujja da ni ka ce na ji wane ne ya ce. Zan fara faɗa ko ni ne wani ne, ya sunana yake, daga ina na fito. Sunana Professor Dauda Ojobi, OON, the Officer of the Order of Niger, wanda a farkon yanayi a bisa ga rayuwa na gaba ɗaya zuwa yau, wanda yake da bachelor degree guda shida, yana da master degree guda shida, yana da PhD guda huɗu, PhD in law, PhD in finance and banking, PhD in Christian theology, and PhD in economy. Sannan kuma an haife ni 1936, yau shekara 77 kenan. Idan na kai April mai zuwa, na samu shekara 78. Insha Allah. Kuma in kuma bai kai ba ne, na tsaya kan 77 ɗin da watanni. Alhamdulillah, a bayan na gama teacher grade 2, sai iyaye na suka bukace ni, saboda babana pastor ne, chaplain na soja, ya yi First World War and Second World War, shi kuma chaplain ne a cikinsu, wato pastor iri na soja. To sai da ya dawo gida, sai aka ba shi sarautar gargajiya. To sai ya rasa inda zai hada sarauta da tradition, wato da missionary, da hada tradition da missionary. Sai ya ce ni da nike babban ɗan shi, in je in koya, saboda kada pastoral activity din ya fita daga gidanmu. Lailai in je in zama pastor. Amma ni burina in zama teacher, don teacher nike so in zama, teaching shine burina. Don na daraja su so, na ga teacher na gani kaman wato daga Allah sai shi. Sai na so zama. To already sai na soma koyarwa a primary school. Shekara na 4 kenan cikin primary school na koyarwa. Sai aka zo da shi da wani bature ana ce Reverend T.A. Johnston. Sai suka zo suka kama ni, kaman kazan kuku, aka jefa cikin moto Land Rover. Aka kawo ni har nan Kagoro Bible College, nan Kaduna State, a ne Kafanchan. To, a nan ne na zauna kuma shekara 6 ina nazarin Bible. Daga nan sai aka mai da ni Junior Seminary Uzuakoli, ana ce St. Gregory Uzuakoli. Nan ne na yi shekara 2 ina nazarin Bible, ya zama 8 kenan. Daga nan sai aka tafi da ni St. Emmanuel Ibadan, affiliation na University College of Ibadan. Na yi shekara 2, na samu bachelor degree in Christian theology. To daga nan kaga na shekara 10 kenan. To na tafi Rome, na yi shekara 9. To na yi a cikin shekaru 9 nan, a nan ne na yi master degree da kuma doctorate degree a kan Christian theology. Sannan kuma a cikin wannan shekara 9 din, ni student ne na Cambridge University, London. Nan ne na yi law. To, 1960, the year of Nigerian independence, sai aka dawo da ni cikin Nigeria. Da I ordained na December 1960, aka bani sanda, na zama full fledged bishop. To sai aka yi posting na zuwa Kaduna, saboda a lokacin mu da muke 'yan arewa da suke wannan stage, mu uku ne, na hudun mu bai dan arewa ba, amma a arewa nan yake, Bayarabe ne, Opurum. Amma mu 'yan arewa mu uku ne, daga GG Ganaka, sai Paul Gindiri, sai kuma ni. To, da aka kawo ni nan, su kuma, domin a zamanin mu kowane pastor yana da sana'an da ya koya beside the pastoral activity din. Ba haka pastor ba yi da sana'a ba. To waɗansu doctors ne, waɗansu nurses ne, waɗansu lawyers ne, waɗansu engineer and so on. To ni sai na koya law, aka sa ni in koya law. To sai dalilin ni lawyer ne, sai suka mai da ni administration, na zama zonal secretary to CAN. As at that time, muna ce Young Christian Association of Nigeria. Amma yanzu it metamorphosed into CAN, an ce Christian Association of Nigeria. To, secretary guda uku ne. Akwai Southern Zonal Secretary da kuma Northern Zonal Secretary, which is me, da kuma General Secretary, wanda ya hada waɗannan sakatarori guda biyu, shine overall. To, da ina nan a arewa, daga Sokoto zuwa Maiduguri zuwa Yola zuwa everywhere a northern Nigeria, suna karkashin administration na ne. To, ina cikin haka, oti 1966, sai na ga a rayuwa na duk abin da zan yi, in yi shi da kyau, in kuma ba zan yi ba nan bari. Ba na so half half or half half, no. In zan yi, in yi shi da kyau, in kuma ba zan yi ba nan bari ya fi. Sai cikin nazari cikin Bible, sai na fahimta cewa wato wata rana zan je Kafanchan, je in yi daurin aure ranar sati. All the red carpet, the everything, bishop yana zuwa. Kamar ka ce shugaban kasa zai shigo Zaria, ya kaga garin Zaria? To, an shirya ni zan zo Kafanchan in yi bikin daurin aure. To sai ina nazari cikin dare, gari ya waye, sai ce kai, ba zan tafi ba kuma. Ba amfani tafiya. Sai na ɗauko Bible na hannu, na tafi gurin chairman na Laity Council. Shi Bature ne. Da na same shi sai na ce, shin Bible littafin Allah ne kuwa? Sai ya ce, me ya kawo wannan tambaya? Ba kai ne secretary na zonal secretary ba? Na ce, kwarai ni ne. Sai ya ce, ba kai bishop? Ni ce, kwarai ni ne. Dan me ya kawo wannan tambaya? Ka yi mafarki ne cikin dare? Ko kuma wani aljani ya shafe ka? No, no, da ba ko ɗaya. Dalili kuwa, umurni, umurni, umurni cikin Bible, na ga musulmi ne suna bi, suna kuma aiki da shi. Hani, hani cikin Bible, na ga musulmi sun hana kansu, ba su aikata abin da Bible ya hana. Bible ya ce kada a sha giya, musulmi bai sha, mu kuma sai mu sayi giya ma mu kawo coci mu yi biki da shi. Bible ya ce kada a yi zina. To, zinan kuma ado ne a gurinmu. Don kuwa mutum zai ɗauki mata, ya zauna da ita, a yi ta haife-haife, a ƙarshe tukuna idan mata ta ga ta soma tsofewa, Kada miji zai ya da shi ya ɗauko wata mata, sai ya lalashe shi a je coci a je a ɗaura aure, kada kara wani. Yayan nan da aka haifa, sorry, na kama da mura kwana biyu kenan yau. Yayan nan da aka haifa, kaga su da yawansu da kaka gani su haka aka haife su. Da yawansu da kaka gani su nan, an haife su bai tare da aure ba, don bai kuma bai komi ba ne gare su. To wannan yayan da aka haifa tun ba yi auren ba, illegitimate children, amma ga shi su kuma ado ne a gurinsu. To sannan kuma tafe-tafen hannu, tafe-tafen hannu, aka yi magana a tafa hannu, Bible ya hana. A cikin the book of Ezekiel chapter 25 verse 6 yana cewa, "I cut thee off the community, I will destroy thee, I will cast thee into the hellfire because thou clapped thy hands." Zai yanka ka daga al'umma, wani al'umma masu tafiya aljanna bai za ka tafi tare da su ba. Dai kuma halaka kan jefa ka cikin wutan jahannam. Me laifinka? Tana tafe-tafe hannu. Magana ɗaya biyu a cikin coci sai mu tafa hannu. To, gashi an hani, Bible ya yi hani akan waƙa, cewa a cikin the same book of Ezekiel chapter 25 verses, Bible ya yi hani, ya yi tsawa akan waƙa. To amma kuma a coci an yi magana ɗaya biyu sai a da waƙa. Har ni kan nan ma da kadan ne da na zama Mamman Sata na Christian, saboda ni ma choir master ne. Na yi a wakan sosai. Ko har yanzu ma idan na je koyi sai in riƙe Bible nan riƙe haka, ni ta waƙa, ni ta waƙa, ni ta wakan Christian. A yanzu haka sai a zo a kewaye ni, suna ga wani bakon pastor ya zo. Sai ce to ga tsarki, ya ba ma yin tsarki? Ga Annabi Isa ya yi tsarki, Annabi kaza ya yi tsarki, me yasa ba mu a yi yanzu? Ko an ce kada a yi ne? Ga alwala, annabi wane ya yi alwala, wane ya yi alwala, wane ya yi alwala, wane ya yi alwala, alwala cikin Bible, me yasa ba yi? Ko an ce kada yi ne? Akwai da aka rubuta. Ga sallah, sallah ya fito cikin Bible a nan wuri 56, amma babu coci a cikin Bible, babu Christianity a cikin Bible. To da ila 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 wannan shi ne ce mishi a umarni cikin Bible musulmi ne yake bi, hani musulmi ne yake, kuma littafin bai nasu ba. Sai ya kama kunnin shi haka, sai ce ji, ka yi abin da aka ce maka, ba abin da ka yi ka karanta ba. Subhanallahi. To wannan lokacin da na kashe, na yi shekara 19 na wannan ilimi, sai zama a banza. Yi abin da aka ce min a kasa na. Kai Dutch ne, kai turanci ma kana ji ne, ni Nigeria ne, kuma turanci na ji ne, kuma a nan kasa na ne. Bai zan karanta turanci na ne bai kai karanta Bible fasara wa mutane na ba, sai abin da ku kuka ce mun outside the Bible, to shi ne zan yi amfani da shi. To lailai akwai boyayyen agenda a cikin al'amarin Christian, ka gani? To daga nan sai na yada Bible na a ɗakin shagun, na tashi na bar shi, na ce daga yau na zama musulmi daga gaban shagun. Da na dawo cikin garin Kaduna nan, wato masallacin Juma'a a duk faɗin Kaduna, masallacin Juma'a lokacin guda biyu ne a 1966. Wani masallacin Juma'a na Kano Road, sai kuma Sultan Bello Mosque. Sai na tafi gurin Malam Adamu, wani gajeren Bafulatani, shine liman na Kano Road din, ga gidan shi nan number 2 Benue Road, kusa da Lagos Street. Da na tafi gurin shi sai na ce ina ne za a koyar da ni Kur'ani? Sai ce, a bai kai ne baturen wannan cocin ba? In ce ƙwarai ni ne, amma yanzu Na gaji da coci, na zama musulmi. A lokacin ma ban san wani abu sai ka je ka yi kalmatu shahada ko ka yi wani wani ba, a'a, ni dai na zama musulmi ne kawai. Ban san wani a me za a yi, me za a yi. Ni dai na zama musulmi. To sai na je na same shi a masallaci, na yi alwala, na yi sallah azahar tare da su. Sai na fada wani inyamuri wanda na kira shi daga waje, shi ma bai yi sallah tare da mu ba, yana gaya mishi da Hausa, ni ban jin Hausa, shi kuma bai jin Turanci. To sai in fada ya gaya masa, sai ya nuna mun cewa sai dai in je Gashuwa, don shi ma a nan ya yi karatu, akwai da ni Kur'an. To a wancan zamanin sai an yi tafiya da nisa akan sadu da akan samu malamai, bai ko ina barkatai ba. To sai na ce to zan tafi Gashuwa din. A nan Bishop House, daga cikin ku wanda ya taba zuwa Kaduna ya duba roundabout na Bank PHB na aka ce Yar'Adua House. To a hannu hagu da wannan roundabout akwai inda ana ce Challenge Bookshop. To Bishop House kenan, lokacin Turawa ne ke zama a guri. Ni ne bakin fata na farko da ya zo na wannan gida. Duk komin na da shi. Akwai Land Rover masu kyau guda biyu, wato su ne jeep na wancan zamani. Ina da cook guda biyu, ina da steward guda hudu. Abinci ne ga su, kome ne ga shi. Yau na sake, na kama hanya tafiya kauye. To, na tafi kauye, sai dai ka zaga ka yi bara. Ni kuma ban jin yarensu. Kuma ina bin su dai, ina bin masu bara. Idan an tafi an samu, kafin in ka ji aka ce are in goci, kafin a yi abin nan sai ka ga wa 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 an sai dai a bai ka da kwano ka sudi. An riga an wawasa. To, shi kenan, malami da dare ya yi sai su a hula wuta, kowa da lauh na shi alo. To a hula wuta sai kowa na da alo, ya ina a kewaye wutan ana karatu. Ni kuma sai ya samu mun nawa alo. Abin da ya rubuta jikin alon nawa ya ce, ya rubuta, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Amma da zai gaya mun sai ce, "Malam, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim." To bai jin Turanci, ni ban jin Hausa. Ban san wani ne karatun, ban san wani ne Hausan cikin shi ba. To sai na rubuta da shorthand, don lauyoyin wancan zamani bai irin lawyer na zamani da kana kotu an yi magana su ce dakata in rubuta. Mu ba, an koyar da mu shorthand. Even today, idan kana magana, inda da Turanci za ka yi, ni kuma zan rubuta. In lokacin da inda ka fara da tsayawanka, haka hannuna zai fara da tsayawa na. Don mu ba ni British lawyers ne. An koyar da mu daga Cambridge University. Lawyer duka ya san shorthand. Da irin lawyer zamani a sai dakata in gama rubutawa. To, shi kenan, sai na rubuta, na koma ganga daya ina kokarin haddacewa, domin na sa himma sosai. Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yi nake yi. Sai ya kira ni. Sai ki ce, kaji, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce, ba haka, kaji, ba haka ba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai na sake rubuta. Ina ce ko a sai abin da ya rubuta nan bai karasa mun shi ba. Yanzu ne ya karasa mun shi. To don haka sai na rubuta, na koma ganga daya. Malam ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ka ce ba haka ba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yi nake yi, yi nake yi. Shikenan, daga baya abin ya yi sai shi kanshi sai ya kira ni, ya rubuta wasika, ya ka hada da ni wace gari, gari yana wayewa, aka hada ni da wani ana ce Uba Tela, Abubakar sunan shi, amma sun fi kiran shi Uba Tela don shi mai dinki ne. Sai aka kai ni gidan Sheikh Sani Kafanga a can Kano. To sai karatu ya canja, ya zama mai sauki, ana da gaya mun da pidgin. Karatu a gidan Sheikh Sani Kafanga sai zama alifin, ba'in, ta'in da sauransu. Wato wannan dan karamin journal da ana ce Baghdadiya. To bai kai wata 3 da kyau ba, sai na haddace daga amma yatasa'alun zuwa Nas a kai. Kuma ina iya kawo harfofi, in ka gaya mun kalma sai in yi tunani in hada on my own, sai in hada shi, ce ba gana ba haka yake ba. To a haka din sai malam ya ce, to yanzu ka za a kai ka makaranta. A'a, yanzu bai na makaranta ba shi. A'a, to bari yanzu ne za a kai ka makaranta. Sai aka doke ni, aka kai gidan makaranta na Nasiru Kabara a nan wajen Sahuci, ana ce Ariya. To ina na gurin, idan an zo darasi na Ingilisiya, wato Turanci, ni kuma sai zama malami akan malami na, amma abin da ya shafi Islam duka ni ɗalibi ne. To daga nan sai na wajen shekara 3 kawai na yi a wannan gurin, sai aka kai ni School for Arabic Study. Ni da na a lawyer with all these qualifications, ga shi na yin grade 2 kuma. Many years back na yi grade 2. To daga nan sai aka kai ni Abdullahi Bayero College. A lokacin ana ce Abdullahi Bayero College, bai zama Bayero University ba, can wajen Goron Dutse. To affiliation ne na Ahmadu Bello University, ana ce Institute of Administration, Ahmadu Bello University. To a nan ne na yi diploma in Sharia, Sharia Musulunci. To daga nan na sa himma sosai, yadda na samu digiri da digiri da kara digiri a Kristanci, ina son samu digiri a Islam. To all the institutions na Nigeria, even including Ibadan, ba su ba da degree in Islam a lokacin. To ya zan yi? Sai Sheikh Usman Al-Tayyib, principal na Abdullahi Bayero College, Sudanese ne, Sardauna ne ya kawo shi. Sai haɗa gwiwan shi da Sheikh Mahmud Gumi. Sai aka, Allah ji kansu. To sai suka yi sanadiya na tafi Baghdad University, Iraq. Daga dawowa na, na koma tafiya Islamic University, Medina, don yi tafsirin Quran. To dawowa na sai na sake komawa cikin ABU inda nake koyarwa. Na soma koyarwa a ABU. Ni na daga ɗaya daga cikin pioneer lecturer na ABU. Na soma koyarwa a ABU 1962. Ban bari ba sai 1979, 18 years. To da na koma ABU inda da nake koyarwa, sai na gamu da wasu abokaina waɗanda suke pastor, pastor, amma bai su kai pastoral da za a ce ko bishop ko wani abu, amma su pastor irin masu surutu a kan titin nan. To sai kamar irin su Professor Shamsuddin Amali, na musulunta da shi, duk abokai na na musuluntawa da su. In dai za mu yi hira a Bible, sai a ga mutum ya yi surrender, ya zama musulmi. Irin su Abdulmalik Ujo, irin su Professor Abdullahi Oije, the best nuclear scientist in Africa, award winner. He is there in Calabar University, University of Calabar.
Irin su Professor Shamsuddin Amali, irin su Professor Isa Oguduwem, several of them wanda idan na fada, domin we are in university environment, in na fada za ku iya gane su. To, zuwa ila yau, yan uwana, kafin shiga bari, let me cut it short. Na samu pastor wannan, bishop wannan, and so and so on. Na musulunta da 1677. Amma gurguzun mutane haka kawai a kowane shekara ɗaya ma ba na sanin adadin waɗanda suke musulunta. Domin idan 2003 nan ko 2013, ba zan ce ga waɗan adadin, domin wani ma ban gan shi ba, bai gani na ba, ya ji murya na ya musulunta. Wani guri na ji na saya na ita waƙa, na ita waƙa, sai a zama, a zo a taro, a zama musulmi. To ba na sani adadi na kowane shekara. Coci kuma zuwa yau na samu coci 33 an kankare su, an mai da masallaci gurbin su. Kuma ina kan haka har lokacin da idan rai ya yi halinsa. To, domin haka, la'akari da cewa wata rana ni ne, wata rana bai ni ba. Musamman ma yanzu, kamar yadda na gaya wa malam jiya, tiketi na yanzu ma ya nuna hannuna. Tiketi na yana hannuna, jirgin yana iya tashi ko yanzu. In bai yi da sauri ba, jirgin zai tafi da ni a lokacin bai yi zato ba. Kuma is ready, jirgin ready yake don ya tafi da ni, yana so ya tafi da ni din. Don kuwa tabbatarwa, to tsufa yana da magani? Ina san abin da zan yi, in yi rejuvenate, in koma kamar ɗan shekara 20 ko 30, ko ina ko ni nisan shi zan yi ƙoƙarin je gurin. Amma ba za a samu ba. Ina tare da diabetes, ba yi da magani. Ina tare da hypertension, ba yi da magani. To, ba senior lecturer a Nigeria yau wanda ba shi da hypertension, kariya yake yi. Senior lecturer dai Nigeria yau a ce ba shi da hypertension, kariya yake yi.
Sai dai ba a gwada ba.
Sai dai ba a gwada ba. Nigeria, even Nigerian students themselves, they are bad. I don't mean BAD, I mean BALD.
BALD. Bald.
Bad.
Meaning?
They are bad. If I say BAD, then sai su ce na zage su. To idan na ce BALD, na yi qualifying su ne. Mai zagin su ba ne. Halin su bai kyau. Nigeria ne fa, kana class, kana ba da lecture, wani lecturer sai je yi insinuating wani student naka. To misali, idan mutum ya bi ta wannan hanya haka, zai iya je gidan sheikh. To in kuma ka bi wannan hanya, za ka iya je gidan sheikh. Target da gidan sheikh ko? To sai kana ba da lecture, kana magana a bi wannan gida, sai wani a bi wannan hanya don a je.